Ta jama'a, barka da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Burkina Faso, yayin da ake ci gaba da zanga-zangar goyon bayan sojoji masu juyin mulki, tawagar ECOWAS ta isa ƙasar don sasantawa. Gwamnatin Birtaniya ta sha alwashin bullo da tsauraran dokoki don daƙile kwararowar dubban 'yanci rani ta mashigin tekunta a ƙananan kwale-kwale. Muna tafe da rahoto na musamman daga arewacin Faransa. Burkina Faso ta soma wannan sati da sabbin shugabanni bayan sojoji sun kawar da gwamnati mai mulki. Shine juyin mulki na biyu a ƙasar a bana. Sabon shugaban, Kyaftin Ibrahim Traore, ya sha alwashin zafafa yaƙi da 'yan gwagwarmayar musulunci waɗanda ke ta kai hare-hare a Burkina Faso. Tawagar ECOWAS ta isa ƙasar don sasantawa. Ga Ibrahim Mijinyawa da fassarar rahoton Mayeni Jones.
Wannan shine sabon shugaban ƙasar Burkina Faso. Burkinawa da dama na kwatanta sabon shugaban mulkin sojin ɗan shekara 34 Ibrahim Traore da Thomas Sankara, wanda shi ma shekarunsa kenan a lokacin da ya karɓi mulki a Burkina Faso.
Matashi ne wanda shekarunsa ɗaya da Kaftin Thomas Sankara. Muna farin ciki saboda muna jin cewar sai ya fi saura. Mun yanke shawarar mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, sannan kuma mu bi matasan da suka yi wannan juyin mulki wanda Kaftin Ibrahim ne ya jagoranta.
To me muka sani game da Ibrahim Traore? Matashin sojan ya yi yaƙi a wasu daga cikin yankunan ƙasar mafiya fama da rikici. Ya kuma samu horo a Morocco, sannan ya yi aiki a cikin rundunar kiyaye zaman lafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali, inda aka yaba mishi saboda jaruntarsa a lokacin wani harin da 'yan bindiga suka kai Timbuktu a shekarar 2018. A watan Janairu kuwa, a lokacin da magabacinsa Paul Henri Damiba ya yi juyin mulki, ya goyi bayansa. Amma a watanni 8 ɗin da suka wuce sai rabuwar kai ta soma bayyana tsakanin mutanen biyu, a yayin da yanayin tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa. Ƙungiyoyin Islama da ke da alaƙa da Alka'ida da kuma ƙungiyar IS sun yi ta kai hare-hare a Burkina Faso tun shekarar 2015. Masharhanta sun yi imanin cewa kashi 40 cikin 100 na ƙasar yanzu haka na ƙarƙashin ikon mayaƙan jihadi. Gwamnatoci da dama sun kasa daƙile wannan barazana.
Muna buƙatar mu sauya salo, muna buƙatar mu hanzarta abubuwa. Gabaki ɗaya ƙasar nan na fuskantar wani yanayi na gaggawa, saboda haka dole ne kowa a matakinsa ya gaggauta yin abubuwa.
Tare da taimakon wata ƙungiyar matasan sojojin da ba su gamsu da yadda abubuwa suke gudana ba, a ranar Juma'a ya karɓa ikon gine-ginen gwamnati da suka hada da kafar yada labaran gwamnati, sannan ya sanar da cewa ya yi wa Paul Henri Damiba juyin mulki. Yana zargin sa da mai da hankalinsa akan siyasa fiye da yaƙi da 'yan ta'adda. Rahotannin kafofin yada labaran cikin ƙasar sun ce a yanzu Mr. Damiba yana makociyar ƙasar Togo. Kafin ya tafi kuma, Kyaftin Traore ya zarge shi da haɗa kai tare da Faransawa domin ya dawo mulki. Wannan dai wani abu ne da Mr. Damiban da kuma Faransawa suka musanta. Amma hakan bai hana fusatattun mutane daga kaiwa cibiyoyin Faransar hari ba. A Burkina Faso dai an jima ana jin haushin tsohuwar ƙasar da ta yi mulkin mallaka. Burkinawa da dama sun yi imanin cewa Faransar na yin shishigi a harkokin cikin ƙasar. Sannan sojojin Faransar sun kasa daƙile matsalar masu tada ƙayar baya. Kaftin Traore na son aiki tare da sabbin ƙawayen ƙasashen duniya da suka haɗa da sojojin hayar Rasha na Wagner, wanda dama tuni suke aiki a makociyar ƙasar Mali. Ƙawayen Rasha da suka haɗa da wanda suka ƙirƙiro Wagner sun yaba wa juyin mulkin na Burkina Faso, inda suka zargi Faransa da rikicin da ake fama da shi a cikin ƙasar.
But Wagner fighters have been accused of human rights abuses in the Central African Republic, where they've been active for years, as well as in Mali.
Amma an zargi mayaƙan Wagner ɗin da laifukan cin zarafin ɗan adam a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda suka kwashe shekaru suna aiki da ma kuma a Mali.
Fears they could
Akwai kuma fargabar za su iya tada wani rikicin a Burkina Faso domin yada tasirin Rasha.
There's been international condemnation of the coup from the US, the African Union, as well as from ECOWAS.
An yi dai Allah wadai da juyin mulkin daga waje da suka hada da Amurka da ƙungiyar haɗin kan Afirka da ma daga ƙungiyar ECOWAS da ƙasashen Afirka. Sun buƙaci sabbin shugabannin mulkin sojin da su mutunta yarjejeniyar mai da ƙasar turbar demokuraɗiyya zuwa watan Yulin 2024. Kaftin Traore dai yana da ƙalubale a gabansa. A yanzu dai Burkina Faso ta maye gurbin Mali a matsayin cibiyar rikicin 'yan bindiga a yankin. Sannan akwai fargabar da ake cewar ƙasar za ta iya samun kanta cikin wasu juye-juyen mulkin.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan Burkina Faso da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A wani matakin da ba a saba gani ba, ɗalibai mata sun shiga zanga-zangar da ake a faɗin Iran tun bayan mutuwar wata mata a hannun 'yan Hisbar da suka kama ta bisa zargin take ta dokar sa hijabi. Wasu bidiyon da BBC ta tabbatar sun nuno ɗaliban 'yan ƙasa da shekara 20 sun cire lullubi suna ta kaɗa shi a zanga-zangar da suka yi a harabar makarantu da kuma kan tituna. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara hoɓɓasa wajen samar wa Pakistan agaji a ƙoƙarin shawo kan cututtukan da ake ɗauka daga ruwa waɗanda ke ta ƙaruwa bayan mummunan ambaliyar ruwa. Ta ce yanzu tana buƙatar ninki biyar na adadin da ta nema a baya. Mutane fiye da 700,000 ne suka hallaka a ambaliyar, ciki har da yara kusan 600. Sakataren harkokin cikin gidan Birtaniya Suella Braverman ta sha alwashin bullo da tsauraran dokoki akan 'yanci rani. Daga watan Janairu zuwa yanzu, 'yanci rani fiye da 32,000 ne suka shigo Birtaniyar a kwale-kwale. Wakilin BBC Lucy Williamson ta zanta da wasu mutane a arewacin Faransa kan yadda ake ƙara bin wannan hanyar ruwan don zuwa Birtaniyar. Ga Bilkisu Babangida da fasarar rahoton.
A cikin wani yanki mai kwazazzabai da ke arewacin Calais, jandarmomi na hangen masu safarar mutane daga nisan kusan rabin kilomita. Wani sabon jirgin sama mara matuƙi da Birtaniya ke ɗaukar nauyi ne ya gano su. Hotunan kyamarar sun nuno su yayin da suke shirin shiga jirgin ruwan don ɗaukar 'yanci rani domin tsallaka teku. Wata ƙaramar mota wadda Birtaniya ke tallafawa ta kai masu sintiri wurin cikin 'yan mintuna. Amma mutanen sun gudu, sun bar jami'an da kwance kwale-kwalen da ƙwace man fetur da kuma injin ɗin. A yanzu jami'an sintiri na Faransa na dakatar da kusan rabin mutanen da ke ƙoƙarin tsallakawa ta wannan hanya, amma da yawan 'yanci ranin na jarraba sa'arsu. Sababbin ƙungiyoyin masu fasa ƙwauri da suka fi nagarta da 'yan Albaniyawa ke tafiyarwa sun gane wannan matsallakar.
Ban sani ba ko 'yan mafiyan Albaniya ne da ke Birtaniya, amma dai akwai 'yan Albaniya masu fasa ƙwauri da yawa da ke shirin tsallakar da jama'a tare da farashin euro 3,000 zuwa 4,000 a kan kowane mutum a cikin kwale-kwale. Ya fi riba fiye da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma ƙananan tuhume-tuhumen laifuka.
A halin yanzu masu fataucin mutanen na gudanar da harkokinsu a bakin tekun mai tsawon kilomita 160. Hukumomi daban-daban ne ke yin sintiri a yankin a kowace rana daga sama. Wannan gabar kogi na janwo albarkatu kowace shekara, motoci da fasaha da sintirin kafa, sauyin 'yan siyasa da sauyin dabaru. Duk da haka kuma har yanzu yawan mutanen da ke ƙetare wannan kogi na ƙaruwa. Mazauna garin Dunkirk sun ce 'yan Albaniyawa sun cika otal ɗin da ke kusa da tasha. 'Yan kalilan ne ke zuwa makeken sansanin 'yanci rani da ke kusa.
A wannan shekarar 'yan Albaniya da yawa na zuwa nan da yawan gaske. Watakila sun linka ko sau biyu ko sau uku idan aka kwatanta da bara. Shekaru bayan shekaru, ƙarin mutane na zuwa, babu sauran mutane a Albaniya.
Hatta barazanar da gwamnatin Birtaniya ta yi na tasa ƙeyar mutane zuwa Rwanda ba ta kashe son tsallaka wannan kogin ba. A wani ƙaramin sansani a Calais, Biniam daga yankin Tigray da yaƙin Ethiopia ya kacaccala ya ce Birtaniya ta yi magana game da rikici a can, kuma za ta fahimci bukatarsa ta neman mafaka.
Idan akwai wata maslaha da za su iya bayarwa game da hakan, to za su iya sama mana mafita.
Wani irin tsoro kake ji na tura ka Rwanda?
Matukar tsoro, domin idan suka mayar da ni Afirka zai kasance da sauƙi gwamnatin Ethiopia ta ɗauke ni daga wani yanki na Afirka.
Wasu kuma a nan sun ce sabuwar firaminista za ta yi watsi da shirin na Rwanda. Akwai alama kaɗan akan hakan, amma akwai dalilai da yawa da ya sa har yanzu mutane ke sha'awar tsallakawa wannan kogi da kuma hanyoyi da yawa na kare fuskantar haɗuran da ke ciki.
Ta fagen wasanni kuma, an shiga zagaye na uku na group a gasar Champions League ta Turai. Ana wasan da ya ɗauka hankali yanzu haka tsakanin Inter Milan da Barcelona. A halin da ake ciki, Inter Milan ɗin na da ci ɗaya, Barcelona kuma na nema. Don farko kuma Bayern Munich ta saman rukunin C ta doke Viktoria Plzen da ci 5-0. Marseille ma ta samu galaba akan Sporting da ci 4-1. To za ku samu dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke ta sai an jima ku daga nan BBC London.